Sadiq Sani Sadiq ya kirawo ruwa ya zazzagi gwamnatin Najeriya. 'Yan arewa daƙiƙai ne, cewar wani ɗan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, kuma fitaccen ɗan masana'antar Kannywood, kuma babban jarumi a masana'antar Kannywood, wato Sadiq Sani Sadiq. A halin yanzu fa ya kirawo ruwa bayan da ya saki wani zazzafan faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda a halin yanzu fa ya kirawo ruwa, inda ya yi kaca-kaca da shugabannin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma ya aika concrete warning ga duk 'yan arewacin Najeriya da suke so su yi zaɓe, to kada su sake su zaɓi wannan gwamnati ta Bola Tinubu, cewarsa. Sannan za ku ga yadda wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok, wato Baba Sadiq, inda ya fito ya yi alawadai da 'yan arewacin Najeriya wanda ba sa kishin ƙasarsu. Inda a halin yanzu fa shi ma ya fito inda ya ce gaskiya wannan abu da 'yan arewacin Najeriya suke yi, inda harkar shirme ne an fi ba da gudunmawa, amma kuma inda harka ne ta seriousness ba za a taɓa badawa ba, sai dai kawai a ta yin shirme. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.
Astagfirullah, astagfirullah. Allah mun tuba wajen yin kuskuren zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Mu kiyaye, saboda ƙarara ta nuna cewa ba masoyin al'ummar arewa bane, ba masoyin arewa bane. Ga kwatance nan, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, ka duba abubuwan da suke faruwa a Kebbi, Sokoto, Niger, Kwara, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Gombe. Gashi Bauchi ta ɗauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya ɗauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar al'umma arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan muka sake kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani, kama daga tax da kuma kashe-kashe. Shin da mai arewa take alfahari da noma? A yanzu haka ba mu isa mu shiga cikin gonakinmu domin mu noma abin da za mu ci a cikinmu ba. Abin ya gagara, ana gani ana ta kashe mu. Kai, bari ku ji wani abu. Karara kawai na Iyamurai ta nuna ne cewa suna so a raba Najeriya, amma wannan gwamnatin ta Tinubu ita ce asalin mai so a raba Najeriya. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abin da za a ƙaru da shi a arewa, an ɗauka an mayar da shi jihar Lagos. Ko kasafin kuɗi da yake yi, ka duba abin da ake ba ma jihar Lagos da abin da ake ba ma arewa. Karara ta nuna cewa wannan gwamnatin ta Tinubu ba ta ƙaunar arewa, ba ta son arewa. Saboda mai ko ba komai a ba mu zaman lafiya da za mu samu mu yi kasuwanci, mu noma abin da za mu ci, amma ya gagara. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnatin. Na gode.
Wallahi da ce a arewa muna da irin Sadiq Sani Sadiq mutum 10, billahi lazi da tuni gwamnati ta amsa kokenmu kuma ta amsa kukanmu kuma an jiyo muryar mu. Sadiq Sani Sadiq, abin da kai dole mu yaba maka, ka yi ƙoƙari sosai, dan ba kowa zai iya fitowa irin wannan bidiyon ba ya soki gwamnatin da take kan mulki, ya zo ya faɗa mata gaskiya, ya yi kira, ya ja hankali akan talakawa. To talakawa, ya rage naku. A to saboda gaskiya irin kisan gillan da ake a arewacin Najeriya nan, mutukar aka ce za a ci gaba da zira ido, to billahi lazi wa ramanu da kaɗan kaɗan za a karar da mu. Yana da kyau gwamnati ki adalci, ki duba cewar mutanen nan, al'umma arewa, zaɓa ku muka yi, amma a arewa ne zaka ga ana kidnapping, ana kisan kai, ana saka bom. Abin da bamu sani ba a mulkin baya, a yanzu shi ake yi, wanda dama can dalilin da ya sa ma muka yi guguwar canji duk da irin wannan matsalolin ne. Gwamnatin baya ma wanda suke mana adalci muka guje su saboda wannan. To mu yanzu gashi nan abin ya zama ruwan dare, ya ta'azzara. Magana ta domin Allah, Sadiq Sani Sadiq, kai daidai, rabon gwani ya zama dole, ka jajirce, kai aikin da ya kamata, na sara maka.
Wallahi ina wannan bidiyon ne raina a ɓace, raina a ɓace ki nake wannan bidiyon. Ba dan komai ba sai dan irin kawai yanda muke ba ma shirme da shashanci influence a arewacin Najeriya. Ba za ka taɓa ganin abu mai amfani yana trending a arewa ba sai hauka da shirme. Dan Allah, wai wani irin tunani ne da mu? Eh, wani irin ƙwaƙwalwa Allah ya yi mana? Wallahi tallahi mutanen arewa are very unique. Mutanen arewa na da ilimi, mutanen arewa na da baiwa. Duk inda ka je a faɗin duniya, ku tambayi masu yawon duniya da suka je ƙasashen duniya, wallahi tallahi duk inda ka je, duk inda ka je, na rantse da Allah sai ka samu bahaushen mutum, mutum ne mai cikakken kamala da ilimi. Amma mun yi fatali da wannan baiwa da Ubangiji ya yi mana, mun zo mun Biye wa shirme da shashanci. Magana nake so ne akan yan gwagwarmaya. Yan gwagwarmaya, babu wata gwagwarmaya, bari in gaya muku gaskiya. Na rantse da Allah, waɗanda kake gwagwarmayan a kansu, waɗanda kake ƙoƙari wai lalle lalle kaga an kwato musu hakkinsu, na rantse da Allah, kana shiga masifa su za su fara kwaye maka baya. Muna gani ya faru da mutane da yawa, tun daga kan manya har zuwa kan yara matasa. Yanzu kwanaki wancan former something HINS waye, wancan professor, babu irin abubuwan da bai zo ya dinga faɗa akan arewacin Najeriya ba. Mutumin nan haka aka kama shi, aka kai shi prison. Mutumin nan haka arewan nan aka yi shiru. Amma arewa, in kana neman abun da muke ba mu influence, shine shashanci da hauka. Content creators ɗin mu gaba ɗaya sun zamo shirmammu, sun zamo daƙiƙai, ba su iya komai ba, sai dai su je su dinga kwaikwayon a an yi biki, a shafawali waye yayi abun daudu waye, an yi waye, an yi waye, an yi waye. A haka kuke tunanin wai mu za a fito mu yi magana, wai har gwamnati ta saurare mu? Mun zamo daƙiƙai, mun zama wawaye, mun zama ba mu san abin da muke yi ba, ba mu iya komai ba. Eh, bayan muna da ilimi, ba mu da shi ba. Wallahi muna da ilimi. Allah ya halicce mu. Godiyan da za mu yi wa Allah maɗaukakin sarki guda ɗaya, wallahi tallahi, da ya ba mu addini, amma ɗabi'a kan ba mu da shi. Mun fi ba mu shirme da daƙiƙanci muhimmanci. A arewacin Najeriya ne fa ka taɓa ganin abu mai amfani na trending a arewacin Najeriya ba, wallahi tallahi, sai hauka. Hauka kan yana nan tuburan a arewacin Najeriya, yana nan yana trending. Amma yau zo kai wani abu mai amfani kaga idan al'umman arewa za su engaging akai. Sai in za a yi giveaway, nan ne za ka ga comment rotutu, ko kuma za a yi wani abu, ko kuma wata tayi leaking, a nan ne za ka ga ƙoƙarin mu gurin sharing, a nan ne za ka ga ƙoƙarin mu gurin yaɗa abubuwan da ba su da amfani. Amma duk wani abu mai amfani da za ka zo ka yi a arewacin Najeriya, wallahi tallahi babu uban da zai kula da kai. A haka za mu ci gaba da zama, a haka za mu rayu, a haka za mu zauna, a haka za mu rufe ido mu dinga ganin ana walakanta al'ummanmu, ana ciwo manyanmu zarafi. Wasu ne lokaci muna dariya, muna jin daɗi. To wallahi lokaci yayi, idan za mu gyara mu gyara, idan za mu suna mu mu suna mu, idan za mu haɗa kanmu mu haɗa kanmu, idan za mu nutsu mu san ina yake mana ciwo, mu nutsu mu san ina yake mana ciwo. Amma wallahi tallahi al'umman arewa haka, idan a haka za mu tafi, wallahi tallahi har a tashi alkiyama, wallahi ba za mu taɓa ganin canji ba, ba za mu taɓa ganin daidai ba. Kullum sai dai mu ringa cewa gwara jiya yau, saboda shugabanninmu sun riga da sun gane daƙiƙai ne mu. Wallahi sun sani shashashu ne mu. Duk wani abun da ake yi a arewacin Najeriya, wallahi ka bashi kwana 3, walau kashe mutane, walau me aka yi, walau sace mutane, walau masifa, walau bala'i, na rantse da Allah ba shi kwana 2, 3, mun gama ihu, mun daina magana akai. Su kansu waɗanda suke engaging, suke ƙoƙarin irin yayata abun, ba za su taɓa yayata abun ta inda ya dace ba. Ba za ka taɓa ganin ka je ka yi posting abun da ya shafi al'umman arewa mai muhimmanci, 'yan arewan sun baka goyon baya ba, sai shirme da daƙiƙanci. Idan ka ga ƙoƙarin mu, to wata ne ta yi leaking, ko wani ya yi leaking, ko kuma dai an samu wani gulma, a nan ne za ka ga ƙoƙari gurin sharing. Amma ba za ka taɓa ganin abu mai amfani a arewacin Najeriya wai jama'a mun zo muna sharing a kansa ba, muna yayatawa, muna nuna wa duniya ba. Wallahi tallahi ya kamata mu gyara, ya kamata mu san ina yake mana ciwo. Mu al'umma ne da Allah ya yi mana baiwa, Allah ya yi mana baiwa. Wallahi tallahi al'umman arewa Hausa.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai da Sadiq Sani Sadiq ya kirawo ruwa, inda a halin yanzu fa ya zazzagi gwamnatin Najeriya baki ɗaya, wanda suke so su kawar da ko kuma dai suke so su ƙara zalunci a arewacin Najeriya. To a halin yanzu fa ya fito inda ya alwadai da su, sannan kuma ya jan kunne ga 'yan Najeriya baki ɗaya da a san wani gwamnati za a zaɓa. Domin kuwa fa wannan gwamnati ta Bola Tinubu tana gana wa mutane azaba. To akan haka ne dai ya ce kada a sake a yi wannan, domin kuwa duk wanda ya sake ya zaɓin Bola Tinubu ya san me ya zaɓa. Sannan kun ga yanda wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Baba Sadiq, inda ya fito ya ce ya kamata fa gaba ɗaya social media bloggers duka a miƙe tsaye.
A san me ake yi, domin kuwa fa wannan abu da ake ta yi wai ko kuma idan mutum ya zo da shirme a biye masa a yi ta yi, ba hakan ya kamata a yi ba, tunda har ana da platform ɗin da za a tura saƙo kuma ya je inda ake so. Ya kamata a fito fa a dinga magana akan tsaro, domin kuwa yanzu shine abin da muke fuskanta a arewacin Najeriya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.